Barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kamar yadda muka yi muku albishir da sabuwar channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels, muna fata za ku garzaya domin ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Gwaggo Bintu tuni ta haɗa inata inata ta cale Lagos. Ta tafi ne akan za ta zauna da Anty Zuwaira saboda cikin da take da shi. Su dai su Anty Mami sun yi matuƙar mamaki, don ba yau Anty Zuwaira ta fara ciki ba, kuma wani bai taɓa zuwa ya zauna mata ba sai a wannan karon. Alhalin wannan ita ce haihuwa ta huɗu da za ta yi. Tun da Gwaggo Bintu ta sauka gidan Anty Zuwaira ba ta ga wata fuskar rahama ba a gare ta. Babu wata tarbar mutunci da ta samu ballantana kallon arziki. Ɗakin masu aikin gidan aka kai ta, ai kam baƙin ciki tamkar ya karta. Tun da Babba suka dawo daga Jigawa ya kasa sukuni, duk ya zama wani kala da shi. Har yanzu yana ƙaunar Fatima, don ita ce first love nasa. Auren haɗi aka masa da Hajiya Babba, amma Fatima zaɓin shi ce. A kanta ya fara son wata ‘ya mace a duniya, shi ya sa yakan ji ta daban cikin mata. Tun daga ran da ya fara ganin Aisha ta tuno masa da Fatimarsa, saboda muguwar kama da ya ga yarinyar na yi da ita. Bai kawo komai a ransa ba a lokacin, amma tabbas tun daga lokacin ya ji yana begen son ganin Fatima, sai dai bai san ina zai dosa ba wajen sanin inda ma take. Ga shi iyayenta duk sun rasu tuni. Ya duƙufa da addu'a tun a lokacin, sai ga shi Allah ya karɓa masa, har da albishir mafi saka farin ciki, shi ne Fatima ba ta da auren kowa a kanta yanzu, har ma ta kammala idda. Abu mafi damunsa kuma halin ko in kula da Fatima ta nuna a kan shi da suka haɗu a Jigawa. ‘Ya'yansa kawai ta sakar ma fuska, sai kuma matarsa Bilkisu da ta yi ta tambayar labarinta. Amma shi ta yi kamar ma ba ta san shi ba. Ya cije leɓensa tare da juya kwanciyarsa, gaba ɗaya ya rasa walwalarsa. Ummi amarya da ke gefensa kwance duk tana lura da shi, kasa haƙuri ta ce, "Wai ni Alhaji lafiya kuwa?" Murmushin ƙarfin hali kawai ya sakar mata, muryarsa a sanye ya ce, "Babu komai Sauda, kawai kaina ne yake ciwo." "Ayya, to da ka sha magani." "A'a, bar shi kawai, ke dai yi barcinki. Kin ga gobe idan Allah ya kai mu kina da aiki." Shiru ta masa, kasancewarta mace mai halin ko in kula akan abin da bai shafe ta ba. Amma a matsayinta na lauya, ta tabbatar yana da damuwa, baya son faɗa mata ne kawai. To ita ma bata damu da son ci ba. Kowa ya ji da matsalarsa kawai. Shi kam ya ƙi sanar mata ne saboda gudun rigima. Ya tabbata kaf matan nasa Bilkisu ce kawai zai tara da zancen a zauna lafiya. Da haka zai yi haƙuri har ranar aikinta ya zo. Don gobe ma Hajiya Babba ce da shi. Anty Mami kam tun ran da suka dawo daga Jigawa su Taslim suka bata labarin komai, kuma mahaifiyarta ma ta sanar da ita komai a waya. Ta yi farin ciki matuƙa, kuma tana addu'ar Allah ya tabbatar Babba ya ce zai dawo da Yaya Fatima gidansa. Za ta fi kowa farin ciki, don tana ƙaunar matar, ba ta taɓa mata kallon kishiya ba sai dai 'yar uwarta. Ta yi gum da bakinta ne don ta ga iya gudun ruwan Baffa. Ta fi so ya faɗa mata da kansa kamar yadda Inna ta ce ta ja bakinta. Kan Momi, me yasa za ki turo min matar nan? Ni fa ban ce miki ina buƙatar 'yan aiki ba. Nawa sun ishe ni. To na ji, amma ki min alfarmar barinta ta zauna a nan zuwa wani ɗan lokaci. Ni ma ba ca na yi ta zauna a nan ba ai. Shi kenan Momi, amma fa wallahi aiki zan ke sa ta, don ba za ta zauna min sai dai ta ci ta kwanta ba. Ba ki da matsalar wannan, ki saka ta ko meye ma, ita ma ai 'yar aiki ce, shi kuma ɗan aiki babu wani bambanci tsakanin babba da ƙarami. Duk mizani ɗaya suke. To wai Momi, me yasa ma kika ce ta bar nan Abuja? Wannan sirri na ne kam Zuwaira. Hmm, Momi kenan. Ke komai da an taɓa ki sai ki ce sirrinki? Ni na rasa wannan sirri haka. Ina Khalil, ko ya bar ƙasar? Yana nan, ba kwa waya ne? Gaskiya kwana biyu ba mu gaisa ba. Kin san dai halinsa da shegen shariyar tsiya. Sai dai kai ka gaji ka kira shi, amma haka nan dai ba za ka taɓa ganin kiransa ba. Sai ku yi ta haƙuri da shi don ya yi aure ƙila matar ta canza shi. Sai an jima. A gaida yaran. Yauwa, kayan da kika turo Hajiya Maryama ta ɗauki na 2 millions. Sai Hajiya Fanta ma ta ɗauki na 1.5 million. Ok Mommy.
Don Allah ki matsa musu wannan karan su haɗa min kuɗina da wuri. Dan Daddyn Najuwa ya ce nan da sati 2 zai je Germany. Ina so na bashi ya min order ɗin wasu kaya. To babu damuwa, ki kira Kulsum ku yi magana fa. Zan kira ta Mommy, a gaida mun twins da Mufida. Shi ma Khalil a ce ina fushi wallahi. Dariya Mommy ta yi ta yanke wayar tana faɗin duk zan faɗa to. Ajiye wayar babu daɗewa ya Khalil ya shigo falon da sallama. Sanye yake da wando ja iya gwiwa sai baƙar riga mai gajeren hannu. Hannunsa ɗauke da system da wayoyinsa. Har ya zauna Mommy na bin sa da kallo ya ce, "Wash Allah na gaji Mommy." Baki Mommy ta taɓe, "Ibrahim, ai na zata ka manta da ni ma a gidan." Ido ya zaro waje, "Mommy mantawa Lili jikar Rufa'i da Mujtafa. Na isa manta uwata a duniya ta?" Ya yi maganar yana tasowa daga inda yake ya dawo kusa da Mommy ya zauna. A shagwaɓe ya kamo hannunta tare da kwantar da kansa saman kafaɗarta. "Haba Mommy, da bakin ki kike faɗar na manta da ke? To ashe ma Ibrahim zai manta da kansa kawai, sanyin idaniyata." Da irin wannan kalaman yakan tausasa zafin Mommy a duk lokacin da ta hau hayaƙi a kansa. Tuni kuwa ya yi tasirin sanyaya zuciyarta. Cikin murmushi ta kai hannu ta shafa fuskarsa. "To yaro na, kai ɗin ne wani lokacin sai na rasa kanka. Dama na san wasu abubuwan ba yin kanka ba ne ba. An juyar min da kai ne kawai." Murmushi ya Khalil ya kawai, ya san Mommy ba za ta taɓa canzawa ba kam. Ya ɗago hannunta na dama da ke riƙe a hannunsa wanda ya sha jan lalle da manyan zobuna na zinare har uku ya sumbata. Cikin shagwaɓa ya ce, "Kar ki damu my first love ɗina, ba za su taɓa raba ni da ke ba. Dan ke kaɗai ce mai Ibrahim Khalil duk duniya, ko Baffa sai dai ya biyo sahu." Ba ƙaramin farin ciki kalaman ɗan nata suka saka ta ba, don haka ta ce, "Allah ya maka albarka Ibrahim, kai ɗa ne ina alfaharin kowace uwa. Allah ya ci gaba da tsare min kai ka ji?" "Amin mami na, yanzun dai yunwa nake ji, me za ki bani na ci?" "Me kake son ci to?" "Ko me ke akwai zan ci Mommy, so nake na ɗan yi wani aiki." "Okay to bara na gano me ke a kicin ɗin." "To Mommy na, amma na ji shiru, ina su Mufida?" "Mufida ta je raka ƙawarta biki tun da yamma ba su dawo ba. ‘Yan biyu kuma sun je wajen baffan ku karɓo kuɗi, suna son zuwa shopping gobe." "Kai Mommy, kai Mommy, Allah yaran nan ba sa jin magana. Yanzu ba na hana su fitar dare ba ko ta yamma gefen magariba, amma har kika bar Mufida zuwa biki? To ka yi haƙuri, wallahi magiya tai ta min har da kukanta. Wai ƙawarsu ce, bara na zo na kira ta ta dawo gida." Bai ce komai ba ya jingina da kujerar yana ƙaramin tsaki. Su Hasna suka shigo da murnar samo abin da suka je nema. Amma ganin ya Khalil sai kowacce ta kama kanta suka aro nutsuwa suka yafa ma kansu. "Ya Khalil, barka da dare." Idonsa ya buɗe a kansu ya amsa babu yabo babu fallasa. Ganin fuskarsa da ɗan sauƙin ɗaurewa suka zauna a falon amma kowacce a ɗarare. Yana kula da su amma ya share. Sai ma ya ɗauki wayarsa ya hau kiran Mufida. Har ta tsinke ba ta ɗauka ba. Sai da ya yi kira na uku sannan ta ɗauka gab da za ta tsinke. "Wallahi na baki nan da 15 minutes, in har baki bayyana a gida ba sai na ci ubanki a daren nan. Dan har wajen iskancin naku zan zo na ɓaɓɓalla ki, 'yar iska kawai." Abin da ya faɗa kenan ya yanke wayar. Gaba ɗaya Mufida ta kiɗime, faɗi take na shiga uku, ya Khalil yana gida? Cikin hanzari take haɗa inata inata. Ƙawayenta suka shiga tambayar lafiya kuwa Mufi? "Kai ku bar ni, tafiya zan yi wallahi, ya Khalil yana gida shine ya kira ni yanzu." Da yawansu sun san Khalil ɗin har ma da wasu dakon soyayyarsu. Da yawansu sun san Khalil ɗin har ma da masu dakon soyayyarsa a cikinsu. Har bakin mota suka mata rakiya, dama birthday ɗin wani boyfriend nata suka zo, babu wani biki. Anty Mami zaune gefen Baffa tana haɗa masa dinner cikin nutsuwarta. Ta gama ta haɗa komai a gabansa tare da faɗin bismillah. Murmushi ya mata cikin tsokana ya ce, "Sai dai ki bani a baki." ‘Yar dariya ta yi, lallai baffansu. Ya kamata fa ka san ka girma. Ga 'ya'ya ga jikoki, ko Najuwa ɗin Zuwaira aka aurar yanzu zama za ta yi. Girarsa ya ɗage yana faɗin shikenan kuma dan ina da jika da ta kusa isa aure ba zan yi soyayya ba? Kanta ta girgiza masa tana murmushi ta ce, "Wane mutum? Ai soyayya ba ta cancanci kasuwa daga gwarzo irin Abdallah na ba." Wata dariyar jin daɗi ya gyara zama ya fara cin abincinsa. Suna yi suna hira har ya gangaro inda yake son zuwa.
Yauwa, ni kam Bilkisu, su Malika sun faɗa miki mun haɗu da Fatima a Jigawa? Kanta ta girgiza alamar a'a, ta ɗora da faɗin, ka san ba su san wace ce ita ba, shi yasa ba za su kawo komai ba. Allah sarki yaya Fatima, baiwar Allah, yanzu ko tana ina ne da aure? Wallahi ina ƙaunar baiwar Allah nan baffansu. Murmushi ya ɗauki ruwa ya sha, sannan ya goge bakinsa da tissue, idonsa akan Anty Mami ya ce, ai yanzu ba ta da aure. Mijinta ya rasu wata 5 kenan, har ma ta gama idda. Wani zumuɗin farin ciki Anty Mami ta yi cikin matuƙar murna ta ce, wayyo baffansu, da ma ka dawo da ita ɗakinta, wallahi da na yi farin ciki. Shiru yayi ya tsira mata idanu, ya rasa Bilkisu wace irin mace ce mai dattako da hangen nesa. Baya raba ɗayan biyu, ta san sirrinsa, shine ta biyo masa ta wannan hanyar don ta ƙarfafa shi. Haka take, in har ta lura da ya damu da abu, to ko bai faɗa mata ba za ta yi ta karantar shi har ta fahimta. Ko da abin nan bai mata daɗi ba, to insha Allahu za ta yi shi don ta faranta masa rai. Rungumo ta yi jikinsa yana faɗin, Bilkisu, Allah ya yi miki albarka, ke ta daban ce a cikin mata. Amma kina ganin dawo da Fatima gidan nan ba zai zama matsala ba? Kuma ita ma sai na ga kamar ba za ta amince ba. Don wallahi a Jigawa yi ta tamkar ba ta san ni ba. Kar ka damu, mu yi ta addu'a. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Batun yaya Fatima kuma ka bari zan je gare ta da kaina, tunda ka ce za ta aurar da yarinya ko? Kansa ya ɗaga mata, ma ka sanar ma Amma? A'a, dama ku nake ji. Amma na san Amma za ta yi farin ciki don tana son Fatima. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa a ƙasar ran Baffa kam yana tunanin yadda zai tunkari sauran matan nasa. Duk da yana ganin na Ummi amarya mai sauƙi ne. Hajiya babba ce matsalar, tunda dama ba son Fatima take ba. Har ta bar gidan ba su taɓa zaman lafiya ba. Kasancewar Fatima na da zafi, ba ta ɗaukar raini ga kowa. Yana cin abinci ta shigo sai laɓe-laɓe take yi, Momi ce ta ce, wai ke Mufida, laɓe-laɓen me kike ma mutane ne? Da baki ta ma Momi nuni da ya Khalil. Momi ta mai da kallonta ga ya Khalil da ke ta cin abincinsa hankali kwance. Duk kuma abin da ke faruwa yana kallon su ta gefen ido, amma yayi kamar bai san abin da ake yi ba. Ibrahim, Momi ta faɗa tana taɓa shi a kafaɗa. Ɗagowa ya ce, na'am Momi. Ka yi haƙuri. Momi, haƙurin me? Me kika min? Ba ni ba, Mufida. Mai da kansa ya ci gaba da cin abincinsa. Mai da kansa ya ci gaba da cin abincinsa. Momi, bar 'yar iskar can. Ta ce miki biki ta je, amma ƙarya take yi. Ina ta je to? Ta faɗa miki da bakinta. Momi ta mai da kallonta ga Mufida, ina kika je? Ba ta kika yi min ana kamun Simatu ba yau? Shiru Mufida ta tana tura baki gaba. Ya Khalil ya daka mata tsawa, don ubanki ba da ke ake magana ba. Zabura ta yi gefe cikin rawar baki ta ce, Momi wallahi fa me Mufida? Wai me kike son mai da kanki ne? Ni fa wallahi halayenki sun fara bani tsoro. Lafiya lau na rabu da Zuwaira da Shukura, amma ke na ga baki biyo hanyar hakan ba. To wallahi ba zan ɗauka ba. Babanku zan ma magana ya haɗa aurenki da na Sultan, wallahi ba zan iya ba. Ban yi iskanci ba, ba zan haifi 'yar iska ba. Na ce, Momi kenan. Kin salwantar da 'ya'yan mutane amma kike tunanin naki za su samu tsaro? A'a Momi, ba a shuka shinkafa a girbi alkama. Ya Khalil da ya gama cin abinci ya ture gefe, ƙafafunsa ya kwashe ya maida saman tebul. Bayan Hassana ta kwashe kwanukan, ya ce, Momi, har da laifinki. Yaran nan babu mai faɗa musu ba su yi daidai ba a gidan nan sai dai idan ina nan. Yanzu a ce kamar su Sultan ba za su ga yaran nan na abu mara kyau ba su tsawatar musu? Haba Momi mana. To wallahi yanzu wani abokina ne Hashim yake sanar da ni. Ya ganta a wani hotel suna rawa su da samari. Wai na birthday ɗin boyfriend nasu. Amma da yake ita ba ta da mutunci sai ta ce da ke biki suka tafi. Allah yau sai na kusa ɓalla ki a gidan nan, mara hankali kawai. Saboda kin gama digiri kin fara aiki. Shi ne kanki ke hayaƙin iskanci ko? To zan sauke miki shi yanzun nan. Ya yi magana yana miƙewa kanta. Kafin ta yi yunƙurin guduwa kam ya cafko ta da maruka ya fara mata. Ta ɗan daku kam ta samu ta gudu ɗaki. Momi bata ce komai ba don ita kam gwara ya ma Mufida haka. Kar ta je ta kwaso mata abin kunya. Kishiyoyi su samu abin yi mata gori a gida. Wannan ya sa ta kau da kanta bata hana ya Khalil dukan Mufidar ba. Bara mu leƙa mutanen UK su Aisha wato Sholi. Ke, Wai lafiyarki kuwa? Mira ta faɗa tana zungurin Aisha da ke kwance a kan gado idonta a rufe, tana ta rero waƙoƙi, ta yi wannan ta saki ta kama wancan. Firgigit Aisha ta tashi zaune. Ganin Anty Mira sai kunya ta kama ta, ta yi ƙasa da kai tana murmushi da faɗin, "Anty Mira, yaushe kika zo? Ya za a yi ki san na shigo Sholi? Kin faɗa soyayya. Dama na daɗe ina zargin hakan wallahi." Mira ta yi magana cikin damuwa da fargaba ko dai Aisha ta faɗa tarkon wani cikin yaran Turawan nan. Kar fa a yi gudun gara a faɗa gidan zago kuma. Mira ta ce, "Sholi, please ki faɗa min gaskiya. Waye zai wargaza min tanadina da nake yi a kanki?" Yanda Mira ta yi magana cikin damuwa ya saka Aisha ɗago manyan idanuwanta da ke cike da gashi, ta sauke su a kan Anty Mira. Kai ta shiga girgiza mata cikin sanyi ta ce, "Anty, wallahi babu kowa. To amma Aisha, wannan waƙoƙin Hausa da kike yi ko da yaushe suna nuna min akwai soyayyar wani a ranki. Kada ki ɓoye min, ba zan hana ki son shi ba, zan duba cancantarsa ne kawai. Dan Allah kada ki ɓoye min in har kin ɗauke ni yadda na ɗauke ki." Ajiyar zuciya Aisha ta sauke tare da haɗiye yawu, muryarta na rawa alamar shirin yin kuka ta ce, "Wallahi anty ba a nan yake ba fa. Tun a gida Najeriya ne, kuma fa ni ma ban yarda son shi nake yi ba. Arena ce ta ce min son shi nake yi." Mira ta girgiza kai tana kallon ainihin ƙuruciyar Aisha. Matsowa ta yi kusa da ita ta kama hannunta. "To na yarda ba son shi ke yi ba, amma faɗa min wane ne?" Aisha ta ɗago ido ta ɗan kalli Mira sai kuma ta yi murmushi. "Allah anty ba son shi nake yi ba. Haka kawai dai nake jin na damu da shi. Ko fa na ture tunaninsa sai ya dawo. Ni na ma san ya fi ƙarfina. Ai ni sunansa na ce a faɗa min, my little." Kai anty, ya Khalil ne fa. Ba ƙaramar dariya Mira ta yi ba. Wai Aisha ta san soyayya. Ta katse dariyar tana kallon Aisha. "Kar ki damu, in dai ya Khalil ne bai fi ƙarfinki ba. Ke dai ki tsaya ki yi karatu, duk sanda ya ganki da kansa zai so ki. Kuma za ki ce ni na faɗa miki. Ai dama tuni na fahimci wani abu tun da kika bani labarin gidansu. Yanda kike shiga shauƙi in kin zo kansa da kuranta shi da kike yi, na gane ya yi kamun zuciyar Sholi na." Ɓoye fuskar ta Aisha ta yi tana dariya, Mira kuma ta yi ta tsokanar ta. A ɓangaren karatun Aisha kam sai dai mu ce alhamdulillah, komai yana tafiya yanda ya kamata kam. Tana ƙoƙari da ƙara fahimtar abubuwa yadda ya kamata. Arena kuma na ƙara ba ta taimako wajen zaburar da ita abin da bata sani ba. Waɗannan abubuwa suka haɗu wajen bunƙasa ilimin Aisha da ƙarin ƙwazonta. A yanzun haka suna shirin yin exams. Wannan ya saka Aisha sake mai da hankali sosai. Mira ma na taimakonta wajen kyautata mata da ɗauke hankalinta ga damuwa ko tunanin gida da Aisha kan yi a koda yaushe. In har ta tuno gida takan zauna ta sha kuka har sai ta ji ta gaji. Mira ba ta hana ta don a ganinta kukan zai rage mata nauyin zuciya da damuwarta. Alhamdulillah, ita ma Mira a ɓangarenta komai na tafiya yadda ya kamata. Ta yi tuba na gaskiya, duk abin da ta san zai taɓa imaninta tana guje masa. Kullum da ƙaryar da za ta sambaɗa saboda kar ta je kulob. Ba ta shaye-shaye yanzu. Aunty Glory ta tsare ta ranar da tambaya akan canzawa da ta yi. Sai kawai Mira ta fashe mata da kuka. Hankalin Aunty Glory tashi sosai, ta shiga tambayar ta me ya faru ne. Mira kan ta karkace ta sambaɗo ƙarya wai sun yi faɗa da saurayinta. Dan ta kama shi yana munafurtar ta da wata budurwa. Aunty Glory ta yi tsaki, "Yau sai me? Shi ne za ki yi kuka a kansa? Ke ma ki watsar da shi. Gari da yawa wai mutuwa ta shiga birni." Karin maganar Aunty Glo ta saka Aisha da ke gefe tana duba books ɗin school nata gimtse dariya. Aunty Glo ta ci gaba da faɗin, "Ki bar sa, na san wani zai zo ai. Kina da kyanki da ƙuruciya, shi ne banza. Dan dama na gaji da ganin ku tare. Dama Madam Joy ta turo min kaya daga Najeriya suna zuwa Zamfara. Haɗa ku ke da Aisha da Besi. Yanzu ki huta kawai abinki har sai kin sha gyaran kece raini." Gaban Aisha ya faɗi, ita kam har yanzu fargabar kaidin su Aunty Glo na ba ta tsoro. Ku zo ku ajiye yara kawai don biyan buƙatar ku, a ranta ta ce, Allah ya mana tsari daga sharrin ku. A can kuwa Mira cewa ta yi, "Ina yin ki Aunty Glo ɗinmu. Aikin ki na kyau," ta yi maganar tana rungume ta. A ranta kuwa faɗi take, "Tsinanniya. Aniyarki ta bi ki a wannan karon, tuba ne na gaskiya insha Allah kun kusa neman mu ku rasa ma. Bara dai Aisha ta kammala karatunta." Aunty Glo ta ji daɗin furucin Mira kam, sai washe haƙora take yi. A haka Hafi ta shigo ta same su daga ita sai vest iyakar cinya, ko bra babu a jikinta.
Abin da ke hannunta ta miƙa ma Aunty Glo. Wai gashi wani ya kawo a baiwa Sholi. Ido Aisha ta zaro waje, "Anty Hafi, ni fa?" "I, ke ɗin," cewar Hafi. Karɓa Aunty Glo ta yi ta buɗe, fulawa ce mai ƙamshin tsiya a ciki. Sai kuma ɗan kwalba mai kyau an zuba ƙananan kifin roba a ciki da ruwa. Suna ta yawo a cikin ruwan. Wata 'yar takarda Aunty Glo ta zaro an rubuta "For you my Hayati." Cikin mamaki duk suka yi kallon Aisha, Aunty Glo ta miƙa ma Aisha kayan. Ita ma dai juya su take ta yi, amma ta gaza gane wane ne zai iya tura mata wannan saƙon. Ta ɗan shinshina fulawar, ƙamshi mai daɗi ya daki hancinta. Har sai da ta shaƙa ta lumshe idanunta kamar ta taɓa jin ƙamshin nan. To amma a ina? Wannan ita ce tambayar. Sholi, waye ya aiko miki? "Wallahi Aunty Glo ban sani ba ni ma." Aunty Glo ta mayar da kallonta ga Hafi, "Hafi, waye ya kawo?" "Wata 'yar budurwa ce, Aunty Glo." Aisha ta yi saurin faɗin, "Allah Arena ce ma to. Kai amma ta ruɗar da ni." Su ma su Aunty Glo duk sun amince haka ɗin ne. Ni kam dai na ce Allah ya sa to. Washe gari ko da suka haɗu a makaranta, Aisha ba ta yi ma Arena maganar ba. Ta ce in har ba ta yi mata ba, ita ma ba za ta yi mata ba. Har suka kammala exam ɗin kuwa Arena ba ta yi maganar ba, ita ma Aisha ta share ba ta yi mata ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, sai Aisha sun kammala exam ɗinsu. Alhamdulillah, ta yi ƙwazo kam, dan ta samu nasarar shiga grade 2. Kun san su fa ba JSS ko SS suke cewa ba, kuma ƙwaƙwalwarka ke ƙwatar ka su kam. Sosai Aisha ta ƙara mai da hankali a karatunta don Arena na taimakonta sosai. Turanci kam an wuce wajen tuni. Idan tana zuba yaren Turanci sai ka ɗauka haihuwa da girman can ce. Abincinsu ma ta fara ƙwarewa da shi. Yau ta kama weekend ba su da school, don haka Mira ta ce ta shirya za su ga gari. Dama haka take mata. In har ba ta da school ko wani uzuri, sai Anty Mira ta ɗauke ta ta kai ta wajaje daban-daban. Duk don ta ɗebe mata kewar gida da na 'yan uwa. Bara mu leƙa Najeriya kuma. Baffa ya sanar ma Amma zancen Fatima, ba ƙaramin farin ciki Amma ta yi ba kam. Dan shi kansa Baffa ya yi mamakin yadda Amma ta nuna murnarta sosai. Ta kuma ce kar ya ji komai, ita za ta sanar ma matansa. Bikin su Fadila ma da ita za a yi shi. Ya ji daɗin kalamanta kam, don haka ya fara shirye-shirye abinsa. Baffa shiri babu amincewar amarya. Tun da mama suka dawo daga Jigawa abubuwa da yawa suke caccakar mata rai. Amma sai ta ɗebe su ta watsar baya saboda shirin bikin su Fadila da yake ta kawo jiki. Shiri ake yi sosai don Kawu Bilyaminu da Kawu Ahmad suna ƙoƙari tamkar Malam Abubakar mahaifin su Aisha na da rai. Amare Hafsat and Fadila kam ai ba a magana, suna ta shan gyara a wajen Gwaggo Asma'u. Dan kusan sati 2 kenan ta ɗauke su suna wajenta a Katsina. Zaune suke a wajen shaƙatawar, waje ne haɗaɗɗe wanda aka yi shi don hutawa kawai. Yaran Turawa da iyayensu kowa na ta uzurinsa a wajen. Baƙaƙen fata ɗai-ɗai sukan gifta. Mira sanye take da wandon jeans baƙi, ta ɗaura wata riga mai santsi, sai jibgegiyar rigar sanyi ja da ta saka a sama, ta kawo siririn gyale ta rufe kanta da shi. Ta yi kyau sosai, masha Allah. Aisha kam na sanye da wando riga ita ma, jan wando da yellow ɗin riga ta saka, pink ɗin rigar sanyi a sama. Bata saka ɗankwali ba, sai dai ta ja hular rigar sanyin har saman kanta. Takalminta mai igiyar yellow ya yi ma ƙafarta kyau ainun. Zagaye wajen suke yi a natse suna ‘yar hirarsu cikin harshen Hausa. Aisha tsaye tare da riƙe ƙugunta tana faɗin, "Wash Anty Mira, Allah na gaji over." Matashin saurayi baƙin fata da ke zaune bisa kujera yana karatun wani story book ya ɗago da sauri don jin yarensa a inda bai yi zato ba. Kallon Aisha da Mira yake yi cike da mamaki. Mira ta yi dariya. "To raguwa, zo mu ƙarasa can mu zauna ki huta." Bin sa ya yi da kallo har suka zauna, ya sauke ajiyar zuciya yana mai da kansa ga karatunsa. Amma sai dai ya kasa hakan. Tsam ya miƙe ya nufi inda su Aisha ke zaune suna cin popcorn. "Assalamu alaikum ‘yan mata." A tare suka ɗago kai, cikin tsantsar mamaki suke kallonsa don ba su taɓa tunanin jin yarensu a bakinsa ba. Ya ɗage gira sama tare da faɗin, "Ku amsa mana." Aisha ce ta yi ƙarfin halin amsa mashi, amma Mira har yanzu baki buɗe take kallonsa. Shi ma ɗin hankalinsa na kanta ya ce, "Zan iya zama?" Yanzu ma Aisha ce ta ba shi amsa cikin gyaɗa kanta. Zama ya yi bisa kujerar da ke kallon su. "Ku yi haƙuri idan na takura muku fa." Sai sannan Mira ta samu bakin magana, "A'a, babu takura, sai dai fa kin yi mamakin jin na yi Hausa ko?" Ya ƙarasa mata magana cikin murmushi. Kanta ta gyaɗa masa.
Ya yi ‘yar dariyar basarwa tare da miƙa hannu ya ɗebi popcorn ɗin cinyar Aisha. Ya kai bakinsa yana faɗin, duk da ba a min tayi ba kam. Sorry uncle, Aisha ta faɗa tana langaɓe kai. Murmushi ya mata, thanks my little sister. Ya maida kallonsa wajen Mira. Anty Mira, ko ba a yi maraba da ni ba ne ba? A'a, ka yi haƙuri, mamaki ne kawai dai nake yi. Kar ki yi mamaki a kaina. Sunana Naufal Yahaya Zubair, ɗan asalin ƙasar Najeriya, amma haihuwar Canada. Babana ɗan Najeriya, mamana 'yar Canada. So na yi rayuwar Najeriya sosai, shi ya sa na iya Hausa. Yanzun haka mom and dad, brothers, sisters ɗina duk suna Canada. Aiki ne na watanni 6 ya kawo ni nan Georgetown. Ya ƙare maganar da ɗage gira sama. Murmushi suka yi su duka ya ce, friend nawa fa? Mira ta ɗan murmusa, mu kam labarin namu ba shi da tushen da za ka yi sha'awar jin sa. Ko? To shi kenan, na ba da uzuri, a faɗa min suna. Amira and Aisha. Nice names. Hira sosai yake musu har suka saki jiki da shi, don Naufal yana da saurin sabo kam. Shi ne ya kai su har gida bayan uwar sayayyar da ya narka musu. Anty Glo sai murna take Mira ta yi babban kamu. Na ce, hmm. Biki kam ya kankama. Baƙi sun cika gidan su Aisha, sai hidimomi ake yi. Gida ya gama ɗinkewa kasancewar gobe ne ɗaurin aure. Washegari wajen 10 a.m. babu zato sai ga su Anty Mami a Kano, har da su Inna 'yan Jigawa. Mama rasa wane irin farin ciki za ta yi, sai kawai ta rungumi Anty Mami suka saka kuka a tare. Nan fa aka yi ta lallashinsu da ban magana. Duk wani ainan-ainan da Anty Mami aka yi ta yin sa. Haka ma Amal, Hamdiyya, Nasiba, Shuhuda sun shige cikin su Fadila amare, ana ta abubuwan arziki da su. Ranar ɗaurin aure gaba ɗaya gayyar matasan gidan suka iso, ya Khalil ne kawai babu, don yana ƙasar Algeria tun jiya. Bayan an ɗaura aure Anty Mami ta ce Mama ta je falon Abban su Aisha ana kiranta. Bata kawo komai a ranta ba ta tashi ta fita. Sanye take da jar atamfa mai ratsin brown ɗin zani. Ta mata matuƙar kyau kasancewar Mama ba ta da ƙiba kuma ba ta wani haihu da yawa ba, sai shekarun da suka ɓoye sosai. Tana nan kyakkyawar ta fara tas. Da sallama ta shiga falon. Ƙamshin turarensa ya fara mata sallama, cikin dakiya ta shiga. Amma ganinsa sai ya saka ta faɗuwar gaba. Wai me Alhaji Abdallah ke so da ita ne? Idonsa a kanta ya ce, ki yi haƙuri Fatima, ki ƙaraso ciki. Kamar za ta juya sai kuma ta dawo ta shiga. Ko babu komai hidimarta ya halarta shi da iyalansa. Bai kamata ta wulaƙanta sa ba. Zama ta yi kujerar da ke nesa da shi, kanta a ƙasa ta ce, ina yini, an zo lafiya? Murmushi ya yi, har yanzu Fatimarsa na nan ba ta sauya ba. Mace mai zafi da sauƙin kai. Ya amsa mata gaisuwa tare da murnar auren su Fadila. Ya ɗaura da mata gaisuwar mijinsu. Daga nan shiru ya biyo baya. Ganin haka mama ta miƙe tana faɗin, mun gode fa, Allah ya maida ku gida lafiya. Da sauri ya katse ta, sorry, ina so mu yi magana. Komawa ta yi ta zauna, sai dai yanayinta ya canza kam. Ganin haka shi ma sai ya ci serious. Fatima, na san har yanzu abin da ya faru a baya yana sa ki jin haushina. Amma ina so ki gane cewa ƙaddara ce da rabon haihuwar waɗannan yaran. Wani baya haihuwar ɗan wani. Allah ya rubuto sai kin zo kin haife su a nan, amma ina so ki san har yanzu kina cikin ruhin Abdallah Rufa'i. Mu ba yara ba ne ba, bai kamata mu zauna zancen yara ba. Ina roƙon ki arziki ki dawo ɗakin ki a matsayin matata. Ke na fi so a duniya kuma har yanzu ina son ki. Ba ƙaramar razana maganar shi ta saka mama ba. Muryarta na rawa ta ce, anya ka san me kake faɗa kuwa? Na sani Fatima. Yardarki kawai nake buƙata, wallahi in har kin amince a yau ɗin nan za a maida aurenmu. Zumbur mama ta miƙe cikin fusata ta ce, ban amince ba, ba kuma zan taɓa amincewar ba. Wannan maganar ta tsaya iya ni da kai don ba na so ta kawo ɓacin ran mutane da yawa. Tana gama faɗa ta fice daga falon. Baffa ya dafe kansa da ke sara masa, a hankali ya furta, Fatima ki canza mana, wallahi dole ne ki amince da buƙatata, ko da yardarki ko babu. Ni kam na ce Baffa ashe kai ya Khalil ya biyo jarumta. Ma gani to kai da Hajiya Mama wa ke da nasara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin. Kana ku ci gaba da yi mana sharing zuwa groups ɗinku na WhatsApp, Facebook, Imo Chat da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Kana ku garzaya ku yi mana Haɗe da ƙararrawar sanarwa, yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.